Ja in ja littafi na bakwai za ku saurara daga bakina, ni naku Shafi'u SS ɗan samu naka. Godiya da yabo su tabbata gun sarki buwaye gagar misali, makagin sama da ƙasa, wanda ya ƙagi kowa da komai, da abin da kake iya gani da wanda baka iya gani, duk Allah shi ya ƙage su. Allah kai wa annabinka annabin tsira annabi Muhammadu, farkon ƙaga ƙarshen aiki, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai masa salati, salatin da bai da adadi, bai da iyaka, bai da kwatankwacin irga. Allah kai masa sau adadin da ba adadi gwargwadon girmansa a gare ka a kowane saka, a kowane minti, ka ringa ninka girman nasa gare ka. Ka sanya diyarsa na Fadimatu Zahra'u, ka sanya da ni da masoyana da dangina da masu bibiyar littattafaina. A littafi na shida mun tsaya ne dai inda Yasari ta gama baiwa ɗan uwanta labari, wato Hauman, abin da suka faru lokacin da Alhaji Magaji da Alhaji Rabiu suka zo neman aurenta game da Ashu. Amma sai kuma suka bage da cin mutunci. Mun ji har ta ga masa amma komai ya wuce. Hauman ya ce, tabbas komai ya wuce, amma a gurinku ba a gurina ba. A nan muka tsaya a littafi na shida. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na bakwai ɗin gadan-gadan. Ja'in ja littafi na bakwai. Yasiri ta ce, haba ɗan uwana, na gaya ma ka yi haƙuri, ni kaina da kake gani na zo a mace, wato ni ma ina da ƙarfin da zan ƙwaci ‘'yancina a hannuna, kawai ka ƙyale ni da shi. Hauman dai haka zuciyarsa ta haƙura ba don ya so ba, amma dole shi ma ya ɗau alƙawarin zai nuna wa Ashu kuskurensa ba tare da antin nasa ta sani ba. Daga nan dai suka fita suka shiga cikin gida. To bari mu koma kuma Gombe, saboda labarin nawa kashi kashi ɗaya ne, amma kun san dole ne ya karkasu gida-gida. To lokacin da wannan bawan Allah wanda suka haɗu da Siri a Saudiya ya dawo gida, wato ƙasarsa Najeriya, kai tsaye jirgin Gombe a Gombe ya sauka cikin gari. Motoci ne na gani sama da biyar suka zo ɗaukansa. Lokacin da ya ƙaraso jikin motocin, buɗe masa ƙofa ai ya shiga, da alaman dai yana ji da kansa. Nan take motocin suka yi ayari suka nufi gidan mai martaba sarkin Gombe. Da shigowansu harabar gidan kuwa aka tsaya, domin gida ne na jama'a sosai, domin asalin wannan gida gidan tsohon sarki wato Kamal ne. Kuma lokacin da Kamal ya aure ya haifi 'ya'yansa, sai ya ce san babu wanda zai fita waje. Dole suka zauna a gidan, face Rabiu wanda ya samu aiki, wato lokacin da amin ku ɗan gafarce ni, wato face Rabiu wanda aka mallaka masa dukiyar wannan yarinya wanda ta ɓata, ana tunanin sha Allahu in dai tana raye za a iya ganin ta wata rana. To shine ya tafi Kano yana juya wannan dukiya shi kaɗai. Sarki Kamal ya yarje masa ya bar wannan gida nashi. Kuma shi ma ɗin da ce zai zauna a cikin Gombe ne, to dole sai dai ya zauna a cikin wannan gida. To lokacin da wannan bawan Allah ya shiga cikin gida, sai na ji ana faɗin oyoyo Ismail, oyoyo Ismail, Yarima ya dawo. Bayi suke faɗa, Yarima ya dawo, Yarima ya dawo. Yaran gida kuma suna oyoyo Ismail, oyoyo Ismail. Nan take na ga ya rungume wasu yara 'yan mata guda biyu, sannan yana faɗin, ina Isuhu da Mamma? Eh, Isuhu dai kasan yana wajen amaryarsa. Wai shi har yanzu wannan amarcin ba zai ƙare ba ne? Oho dai, ni ma shi na gani, in ji Mamman. Amin, in ji Indo. To shi kenan, yanzu dai kuma ƙarasa ko? Amma dai ka taho mana da tsaraba, in ji DJ. Wato DJ asalin sunanta Khadija, ita kuma Indo sunanta Aisha.
Kasancewa sunan tsofaffinsu ne shine suke kiransu da Indo da DJ. Ban ba ku cikakken bayanin wannan ahali ba, shin yaya yake? To, Sarki Kamal, ‘ya'yansa na gaya muku a ɗazu, ‘ya'yansa biyar ne. Awwalu shine na farko wanda bai jima ba ya rasu, sai Sani, sai Salisu, sai Rabiu, wanda daga shi ba a ƙara samun wani ba, sai a sami kuma mace wanda suka sanya mata suna Amina. Daga Amina sai Kamisu. Waɗannan yara guda biyar su ne suka taso a gaban Sarki Kamal tare da mahaifiyarsu Aisha. Tabbas sun taso cikin gata da kulawa. Barin ma dai Amina, kasancewar ita kaɗai ce mace a dukka cikinsu. Ba iya ɓangaren iyayen nata ba, hatta yayyinta da ƙaninta kowa yana nuna mata kulawa sosai. To, lokacin da suka taso, sai sarki girmansa ya manyanta. Wannan dalili ya sa yake so ya murabus ya baiwa ɗaya daga cikin ‘ya'yansa wato wannan sarauta nashi. Da ya duba ya hanga ya hango, sai ya ga babu wanda ya fi cancanta face babban su, ma'ana Sani. Sani ya yi ilimi, ya yi karatu, yana da ilimin zamani kuma da na boko, sannan asali ma cikakken Dakta ne. To, lokacin da mahaifinsa ya zo ya mashi cikakken bayani game da wannan sarauta da zai bashi, gaskiya zuciyarsa bata amince masa ba, amma da ya ga ɓacin ran mahaifin nasa, dole ya haƙuri ya karɓa. Ya karɓi wannan sarauta yayin da ya auri kyakkyawan matarsa wato Rahama. Bayan matar Sarki Sani ta samu haihuwa wato ‘ya mace, suka sanya mata Rahina. A wannan lokacin ne kuma ƙaninsa Salisu ya zo da maganar shi ma ya samu ɗiyar aure. Nan take mahaifinsa Sarki Salmanu, ma'ana tsohon sarki, ya tambaye shi wace ce kuma ‘yar wace ce. Sunanta Zulaihat. Nan take ya gaya masa asalin mahaifinta da kuma matsayin da yake da shi. Tabbas ya ce kuma ‘yar gidan girma, domin ko da suka yi bincike sun gano cewa yarinyar tana da cikakkiyar tarbiyya da nutsuwa. Saboda haka ba tsaya wani dogon bincike ba, aka sha biki. To, a wannan lokaci Zulaiha da mijinta Salisu, wanda a yanzu Salisu shine wazirin Sarki Sani. Idan Sarki Sani baya nan ko zai tafiya, to Salisu shine akan karaga. To, haka dai tafiya ta ci gaba, yayin da a wannan lokaci kuma Amina ta fito da miji wanda za ta aura. Sun haɗu ne a makaranta, saboda haka lokacin da ta zo wa da mahaifinta maganan auren, gaskiya da fari bai so ba, amma sai ya tuntuɓi asalin shi mahaifin angon nata wanda take so, saboda shi ma yana da matsayi da girma a cikin jihar Gombe, ko kuma ce a ƙasa Najeriya gaba ɗaya. Sai ya ce shi zai iya jiranta har sai ta kammala wannan karatu nata. Saboda haka tsohon sarki Kamal ya ce ba matsala in dai za ka iya jiranta. Saboda haka sai da Amina ta kammala karatun ta kakaf, sannan daga nan aka ɗaura auren Muhammad Aliyu tare da Amina Kamal. Wato Muhammad Aliyu ɗa ne ga mataimakin gwamna da ke garin Gombe, kuma wanda suke riƙe da mulki a halin da ake ciki a wannan lokaci. Amina sai da ta samu juna biyu, sannan shi kuma Kamisu, wato ƙaninta kenan, sannan shi kuma ya samo matar aure, sai dai ita ta kasance 'yar gidan talakawa ne. Wannan dalili ya sa mahaifinsa da yayyensa gaba ɗaya suka yi tir da magana. Ta yaya yana jinin sarauta zai rasa Wata ‘ya da zai aura sai ‘yar gidan talakawa. Amma an ce kana naka ne, Allah na nasa. Yayin da Kamisu ya mai da al'amuransa ga Allah da roƙo da addu'a da su dage da shi da masoyar tasa mai suna Hansai. Daga baya sai mahaifinsa ya zo ya amince, aka sha biki. Tsohon sarki wato Kamal yana jin daɗin ganin ‘ya'yansa a gabansa, dukansu suna cikin gida. Daga shi ga sarki, ga babban ɗansa Sani. A wannan lokaci yana da ‘ya'ya biyu, Rahina sai Ismail. Sai ƙaninsa mai suna Salisu yana da ɗansa guda ɗaya, ga kuma matarsa a yanzu tana da juna biyu. Ga ɗiyarsa ta haihu wanda ana sa ran suna ko yau ko gobe. Ga kuma ƙaninta shi ma ya yi aure. Sai ɗayan ɗan nasa wato Rabiu, wanda shi ma ya yi aure, amma matarsa tana da juna biyu bata riga ta haihu ba. Amin, a ku gafarce ni. Wato sai Rabiu wanda matarsa Hafsa, wanda ita ma ta haihu, ɗanta a yanzu ya kai kimanin shekara 1. Tsohon sarki wato Kamal addu'a yake yi, ko a yanzu Allah ya ɗauki raina, tabbas na ji daɗin rayuwata. Ina fatan kuma ko ba na raye, ‘ya'yana za su iya kula da dukkanin junansu, babu wani bare da zai zo ya iya shiga tsakaninsu ya haɗa junansu rigima. Suna cikin haka ne kwatsam aka nemi jinjirar da Amina ta haifa aka rasa, ma'ana a can gidansu. Wayar da aka kira shi ya tabbatarwa da tsohon sarki wannan magana. Aiko wani irin ƙara da ya yi ya sulale a ƙasa sumamme. Da gudu aka yo kansa aka cicciɓe shi. Babu alamar motsi sai dai nishi da yake fita da ƙyar, ballantana su tambaye shi me ya faru. Saboda haka aka garzaya da shi asibiti emergency. Nan da nan likitoci manya-manya suka rufu a kan tsohon sarki. Cikin kankanin lokaci kuwa suka shawo kan matsalan jininsa na ya hau. Nan take aka yi masa duk abin da ya kamata, sannan suka sallamo su bayan kwana 2. A wannan lokaci kuwa maganar ɓatan yarinyar ‘yar da Amina ta haifa ya kewaye ko'ina a cikin wannan dangi. Ko'ina sai koke-koke ake, sai iface-iface ake. Shi ko wato Muhammad mijin Amina bai san abin da ya faru ba, domin ba ma ya ƙasar. Wannan dalili ya sa Amina ta kasa sanar masa, domin ta san yadda yake matuƙar son daga ta sauka. Dama yadda suka yanke ana gobe suna zai dawo. To, shi ne take shakkan ta sanar masa bata yarinyan ko kuwa. Wata zuciyar ta ce idan ma biki sanar masa ba, dole ko da ya dawo zai sani, kuma zai ga rashin hankalinki, ta yaya ya ta ɓata a ɗauke ta amma ki kasa sanar mai. Wata zuciyar ta ce tabbas ki sanar masa, ba don komai ba saboda idan biki sanar masa ba to zai iya ganin laifinki ma. Wata zuciyar ta ce tabbas idan ban sanar masa ba zai iya kama ni da laifin da ban san na aikata shi ba, kuma ko ina aje ne za a kama mara gaskiya. Saboda haka ta ɗau wayanta, ba ta iya gaya masa baki da baki ba, sai ta rubuta masa test ta tura masa ta waya. Can kimanin minti 30 sai kawai kira ya shigo. Ta tabbatar da daman ba wanda zai kira ta wani lokaci face shi ɗin. Nan take ta duba sunan.
Kamar yadda ta zata, ta kara a wayar a kunninta bayan ta kama. Tun kafin ta yi sallama ta ji muryarsa yana faɗin, "Wai me kike son ki gaya min dan Allah? Idan wasa kike, ki daina mana, kin san yanzu fa ba lokacin wasa bane." Nan take Amina ta fashe masa da kuka. Ta ma rasa taya za ta fahimtar da shi. Jin kukan da take ne ya tabbatar masa da cewa tabbas maganar da ta faɗa har zuciyarta haka yake. Nan take sai dai ta ji faɗuwar wayar a ƙasa da faɗuwar wani abu mai nauyi. Tim bata tabbatar da dai me ya faru ba, sai dai ita ta ji a jikinta tabbas wani abu mare daɗi ya samu mijinta. Nan take ita ma ta sulale a ƙasa sumammiya. Mahaifiyarta ‘yar tsohuwa wato Aisha, lokacin tana wajenta, ganin ta faɗi ne fa Aisha ga tsufa ga rikici. To nan da nan tsohuwa ta gigice, ta rasa ma me za ta yi. Ba dai ta mutu ba ne, abin da zuciyarta take furta mata kenan. Kai, yanzu nan fa ta miƙe tana waya, amma a ce ta mutu, wannan ba zai yiwu ba. Ta taɓa jikinta sai ta ji jikinta ya ɗau zafi haka rum. Ta taɓa cikinta, da alamar numfashi yana fita ƙasa ƙasa. Nan take ta gane cewa ba mutuwa ta ba, suma ne. Ta ruga wata randar ƙasa da ta gani, nan take ta buɗe ruwa mai sanyi ta ɗebo, tana zuwa ta yayyafa mata a jiki. Zumbur ta buɗe ido ta miƙe zaune tana faɗin, "Inna lillahi, mijina, mijina, ke me ya faru da sirikin nawa? Eh, ba ni shi ma ya mutu ba." Nan take Amina ta ƙara fashewa da kuka. "Haba, haba umma, haba umma, ta ya zaki min wannan fata don Allah? Hmm? To ai, to dai na yi shiru, ni ban san abin da zan ce ba ne, na yi shiru, na yi shiru. Amma dan Allah ki daina wannan kukan, me ya faru da mijin naki, ki gaya min." Cikin shashakan kuka Amina take faɗin, "Wallahi umma, ni kaina ban san abin da ya faru ba, ni dai muna waya kawai ina ji ya faɗi." Aiko suna cikin haka can kawai sai wayarta ta ƙara ringin. Lambar shi ne. Ta yi saurin kamawa ta kara a kunne. "Hello baby, yaya muna magana kawai na ji ka saki waya." "Hello, ba shi ba ne. Mijinki dai, mijinki ne ko?" "Eh, mijina ne." "To Allah ya masa rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Ita ma ta saki waya ta silale a ƙasa. Dama tana zaune. ‘Yar tsohuwa ta ƙara kirkicewa. "Ke, wai wani irin ciwo ki samu ne haka?" Ta tabbata tsohuwa ta gane cewa ba ta jinta. Ta ƙara yayyafa mata ragowar ruwan da yake cikin wannan kofi da ta ɗibo. Ta farko tana faɗin, "Shi kenan, shi ma ya tafi ya bar ni. Ni ko ya zan yi da rayuwata? Ni ma Allah, Allah na roƙe ka, Allah ka ɗau rayuwata kawai na huta." Mari tsohuwan ta wanka mata tana faɗin, "Lafiyarki kuwa kike faɗin haka? Shin Allah kike yi wa gatse? Wato dan ya raba ki da mijinki kawai sai ke ma ki yanke rayuwa, ki yanke ƙauna da duniya? Wato kina ma yi wa Allah izgili kenan. Gwara kawai ya ɗauke ki tunda dai baya son ki kenan, ya ɗauke miki abokin rayuwa ko?" Amina ta ƙara fashewa da kuka ta faɗa jikin umman nata. Sai da ta yi mai isarta. Ummanta dai ko rarrashinta ba ta yi ba, sai da ta yi ta gaji sannan dan kanta ta yi shiru. Daga nan ne fa suka fara waya suna sanarwa da ‘yan uwa. Nan da nan a cikin wannan dangi kowa ya san da mutuwan wato mijin Amina. Ba shigo da shi ƙasar Najeriya ba, ballantana ya shigo Gombe, sai da ya kwana sannan aka kawo shi. Jirgin dare ne ma ya shigo, sai da ya kwana 2 da rasuwa sannan aka samu aka masa wanka, aka sallace shi, aka kai shi makwancinsa. To daga nan ne fa aka tattaro dukiyan Muhammad aka kawo wa Amina.
Wannan dukiya ce ta ɗiyarki wanda a yanzu ba mu san halin da take ciki ba. Ya kamata ki riƙe ta a hannunki, tunda dai Muhammad ba shi da wata mata, kuma mahaifinsa yana da hali, balantana a ce a'a yana son wani abu daga cikin dukiyarsa. Mahaifiyarsa ma haka, ita ma tana kasuwanci. Ki riƙe wannan dukiya, ki ta juya ta kafin ran da Allah zai bayyana ɗiyarki. Amina ta karɓi wannan dukiya na mijinta, shine ta rasa wa za ta ba a cikin ‘yan uwanta, domin aje dukiya ba a juya ta nan ma matsala ne. Shine ta yanke shawarar me zai hana ta baiwa Rabiu, domin Rabiu ya yi karatu a Kano, kuma Kano shine garin kasuwanci wanda take yawan ji ana faɗa a kaf Najeriya, in kuma ba Legas mutum zai je ba, to me zai kai ta Legas? Wannan dalili ya sa ta samu Rabiu su tattauna, sannan ya ce tabbas zai karɓa, amma fa dole sai ‘yan uwansa sun san da maganar, saboda baya so dukiyan marayu su dilme a hannunsa. Saboda haka Amina ta ce ba komai. Saboda haka su je wajen mahaifinsu tsohon sarki Kamal, ya tara ‘ya'yansa da matansa da sauran jikoki, wanda a yanzu haka sarki Kamal yana da jikoki, akwai Rahina, akwai Ismail, wanda su kasance ‘ya'ya ne ga sarki Sani, sai Isuhu ɗaga wazirin sarki wato Salisu, sai Ashiru ɗan shi Rabiu. Wannan dalili ya sa suka taru. Tsohon sarki yawa Rabiu cikakken bayani, sannan ya tuntuɓi shawarar sauran 'ya'yan nasa yaya suke gani. Sarki Sani ya ce tabbas wannan shawara da ƙanwarmu ta yanke abu ne wanda ya dace, kuma hakan gaskiya da ta yi, ta yi abu mai kyau. Sannan wazirinsa wato Salisu ya ce, Abba, zahiri wannan abu da Amina ta yi abu ne mai kyau, kuma duk a cikinmu babu wanda zai iya kula mata da dukiyanta kamar Rabiu, saboda Rabiu ya yi karatu a Kano, sannan kuma ya ɗan taɓa saye da sayarwa wanda ba za a rasa ba duk a Kano ɗin, wanda na san ku ba ku sani ba, amma ni na sani. Sannan ƙaninsu wato ɗan ƙaramin su Kamisu ya ce zahiri ni ma na goyi bayan haka. Saboda haka dai nan Amina ta damƙawa Rabiu wannan dukiya na taranka kaf da zumman ya je ya juya wa ‘yarta kafin ranar da za ta bayyana a doron ƙasa. Daga nan Amina ta ci gaba da zama a nan, shi kuma Rabiu ya tattara da iyalansa da komai ya nufi ƙasar Kano. A can ya gina ƙaton gidansa, ya zauna ya ci gaba da kasuwanci. Aiko kasuwanci ya karɓe shi, wanda yana cikin haka ne kuma ya shiga siyasa. Duk kuma da amincewar Amina ya shiga wannan siyasa. To, a wannan lokaci wazirin sarki wato Salisu, matarsa Zulaihat ta ƙara samun haihuwa, inda aka samu Nasiru, suna kiransa da Mamman. Matar Kamisu ta haifi ‘ya'yanta mata. An sa wa ɗaya wato sunan gyatumansu Aisha, suna kiranta da Indo. Sai ɗayan wanda aka sa wa Khadija, mahaifiya ce ga tsohon sarki wato mahaifiyar mahaifinsu, shine suke kiranta da DJ. To, haka dai rayuwarsu ta ci gaba da zama, sun yi karatu sosai, wanda wasunsu duk a ƙasar waje suka yi karatu kuma suka kammala. Yayin da Ismail wannan shekara ya tafi domin ya sauke farali ne, suka yi kacibus da Yasiri, wanda yana ganinta ya ga babu maraba tsakaninta da mamarta wato Amina, kuma suna matuƙar yin kama da shi ɗin, amma ba kowa ne zai gane ba sai wanda ya tsaya ya zuba musu ido sosai Sannan zai gane cewa tabbas sun yi kama da juna tsakanin shi Ismail ɗin da kuma Yasiri. Wannan dawowa da yi ya sa dangin gaba ɗaya suka taru, ma'ana sun zo yi masa lale da zuwa. Rahina wanda tuni tana gidan mijinta, bayan kwana 2 ita ma sai da ta zo domin ta karɓi tsarabarta, saboda tun kafin ya tafi ta bashi saƙon ya taho mata da hijabai guda biyu, sannan da sallaya da carbi da kuma jallabiya, domin tana so mijinta ya riƙa sa jallabiya masu kyau saboda suna matuƙar yi masa kyau sosai. Bayan kwana 2 da dawowansa ne ya huta, sannan ya je ya sami mahaifinsa wato Sarki Sani da maganar wannan yarinya da ya gani. Lokacin da ya je ya same shi a fada, bayan ya gaishe shi sannan ya ce, Abba, na zo maka da wata muhimmiyar magana ce wanda na san za ka yi mamakin jinta a yanzu. Sarki Sani ya dubi ɗan nasa yana faɗin, ina jin ka, gaya min mecece, wace irin magana ce. Ismail ya ɗan yi jinkirta ya ce, na ga ƙanwata, ƙanwarka wace? Ƙanwata wanda ta ɓata, ma'ana yarinyar Umma Amina. Yarinyar, kana nufin ka ga yarinyar innanka Amina wanda a ɗauke tun tana jinjira? Tabbas Abba, na ganta. A ina? A Saudiya. Ba zan taɓa mantawa da fuskanta ba. Zahiri ita ce, suna yin matuƙar kama da innata. Gaskiya in dai ita ce to ya kamata gobe-goben nan mu je domin mu tantance shin ita ce ko ba ita ba ce. Abba, wallahi ko ka fara ba zan yi ba, ita ce. Sai dai lokacin da na ganta ban samu daman yi mata magana ba. Wannan dalili yasa ban san yaya take ba, kuma ban san sunanta ba, kuma ban san a wacce ƙasa take ba. Sarki Sani ya ce, ai ko a wacce ƙasa take, tunda dai ka ce tana ka ganta a Saudiya, sha Allahu, sha Allahu rabbi, sai mun samu ganinta. Saboda haka, maza maza ka shirya da kai da yayyinka guda biyu, sannan ka sanar da kawunka Kamisu da wannan magana, idan shi ma zai be ku, to ku shirya ku tafi jibi jibi, gobe gobe, na ba ku izini. Kuma ko da nawa za a kashe wajen lalubota, kawai ku min waya, zan tura muku ta akawun. Ismail ya ji matuƙar daɗi domin yana matuƙar so ya ga ƙanwarsa ta dawo gida, ba don komai ba saboda mahaifiyarta tana cikin wani irin hali. Abin a tausaya mata halin da take ciki. Amina tun daga wannan lokaci da mijinta ya rasu, ta ce ba za ta ƙara yin aure ba, za ta zauna kawai har sai ranar da Allah ya bayyana mata diyarta. A wannan lokaci idan ta ga tana da daman ƙarin yin aure, za ta yi, idan kuma ba ta da dama za ta haƙura ta fawwala wa Allah komai. Idan kuma Allah ya yi nufin ba za a ga diyarta ba, to za ta zauna haka ta yi wa Allah bauta, za ta tsare kanta da faɗawa halaka, kuma za ta dage da yi wa Allah zikiri da yi wa annabi salati. Ismail ya je ya samu yayyinsa guda biyu, ya samu ‘yan uwansa guda biyu, Amin, Isuhu da Mamman, wanda ya gaya musu halin da ake ciki. Nan da nan suka tunkari Kamisu, baffansu Kamisu, shi ma suka yi masa cikakken bayani da kuma maganar da sarki ya bayar. Kamisu ya ce zahiri shi ma zai je, ba don komai ba saboda ya ƙara tabbatarwa da ita ce ko ba ita ba ce. Saboda haka washe gari misalin ƙarfe 7 na safe jirgin su ya ɗaga daga Gombe zuwa Saudiya. Sai dai ina, lokacin da jirgin su ya sauka ba su samu damar zuwa inda Ismail ya ganta ba, ba don komai ba saboda sun rasa abin hawan da zai kai su can a wannan lokaci, saboda lokaci ne na damuna. Dole sai da suka fake. Sai can misalin wajen ƙarfe 7 na yamma, wanda a nan zan iya ce muku Dare ya shiga, sannan aka ɗauke musu ruwan. Suka hau mota suka nufi masauki, domin Ismail ya gaya musu daidai lokacin da ya ganta, kuma ya ce musu kamata ya a ce a wannan lokaci ne za mu je wajen, wataƙila mu ganta in dai muna da rabo. Sun shafe sati suna zuwa wannan guri, amma babu alamar wannan yarinya. Bai ma san sunanta ba, sai dai kawai yana kiranta da ƙanwarsa. To, a kodayaushe cikin waya suke da mahaifinsa, wato Sarki Sani, yana tambayar su yaya an ganta ko ba a ganta ba. Amsar su ɗaya ce, ba a ganta ba, sai dai suna sa ran insha Allahu za su ganta. Nan take su fara shirye-shiryen dawowa. Sarki Sani wata shawara ta zo masa, to me zai hana a tuntuɓi hukumar shige da fice na jirage na nan Saudiya, wataƙila a bincika waɗanda suka zo umara bana, ƙila a gano hotonta da kuma sunanta da adireshinta da wanne ƙasa a wanne ƙasa take. Tabbas sun ji matuƙar kawo wannan shawara da Sarki Sani ya yi musu. Nan take suka nufi wannan hukuma ta hada-hada shige da fice na jiragen jirgin sama. Yayin da suka je da wannan buƙata tasu, sai suka ce sam ba za a ba a wato gwamnatinsu da aikinsu bai ba su damar a musu irin wannan bincike ba. Ko da suka yi wa Sarki Sani magana, sai ya ce wannan magana ce ta gwamnati, yanzu yadda za a yi dole sai na samu na yi magana da shugaban ƙasa na Najeriya, sai ya kira shugaban ƙasa na nan, sai ya mishi cikakken bayani. To amma yanzu a halin da ake ciki, ta ya ba ni da cikakken namban shugaban ƙasa, amma bari na kira na gwamna, sai in ya so shi ɗin sai ya mai bayani. Shikenan abin da suka ce kenan. Nan take Sarki Sani ya kira wayan gwamna da ke mulki a garin Gombe, ya yi masa cikakken bayani game da buƙatar da yake so a gare shi. Ba komai abin da gwamna ya faɗa. Nan take ya kira wayan shugaban ƙasa, shi ma ya masa cikakken bayani, ya ce shikenan. Aiko waya ɗaya shugaban ƙasar Najeriya ya yi wa shugaban ƙasa da ke Saudiya, suka yarda suka bincika musu wannan asalin takardu da rijista da suke buƙata. Sun gano hotonta, sai dai sun yi mamakin ganin ƙasar da take, wai daga ƙasar Dubai take. Wannan maganar ya yi matuƙar girgiza su. To yanzu ya za a yi? Bayan sun kira wayar Sarki Sani suna gaya masa kenan, suke tambayar shi yanzu ya za a yi? Yanzu babu abin da za a yi, ku samu ku tafi can Dubai ɗin, in ya so daga can Dubai ku bi bincika ku gano mana shin a ina take. Na san can ba zai muku wahalar samun ganinta ba, ko kuma ba zai muku wahalar ganawa da ma'aikatan hada-hadan jiragen su ba, saboda su komai nasu na kuɗi ne. Zan turo muku da kuɗin da duk za ku yi buƙata da su. Shikenan Abba, abin da Ismail ya faɗa kenan. Washe gari suka je suka sai tiket wato na tafiya ƙasar Dubai. Amma ba su samu jirgin da zai tashi a wannan rana ba sai washe gari. Saboda haka ya tashi, jirgin ma ba cika ya ba, kawai dai su ɗin ne suka cika kuɗin kujerun da mutane ba su hau ba. Daga nan suka isa ƙasar Dubai. Lokacin da suka sauka a nan, suka wuce wato wani hotel da suka kama. Sun zauna suna shawaran ta yadda za su fara tuntuɓan wannan abu da ya faru, ta ina za su fara warware wannan ƙullin. To, sun yanke shawaran su fara bin mutanen gari haka, suna nuna musu hotonta, wataƙila su dace. Idan hakan bai yiwu ba, sai su bi ta ainihin gwamnatin kamar yadda Suka zo da niyya. To, bari mu dawo gida Najeriya, mu koma jihar Kano, wato ta Dabo. Mu ji shin me yake faruwa, shin wanne irin shawara ne kuma yaushe shawarar da Bili da Yasiri za ta fara aiki? Yau bayan Yasiri ta dawo tare da ƙaninta, sun shiga gida sun zauna, sai Bili ta kira wayar Yasiri, ta ɗaga tana tambayar ta, shin wai kina ina ne? Wallahi kin ganni yanzu nan na dawo a gajiye. Kin je ina? Ai na fara, kin san na buɗe wasu 'yan shaguna a nan, to shine na je na duba su, na ga yaya yanayin tafiyan kasuwan. Tabbas komai lafiya. To dama ‘yar uwa so nake yanzu na fita na je na same shi, sai dai ban san yaya za mu yi ba, shi yasa nake so dai in gaya miki, ko da kin ji ni shiru to don Allah ki kira wayata, ba matsala, kar ki damu, insha Allahu zan kasance mai bibiyan halin da kike ciki. Na gode. Daga nan sai yanke wayar. Bili ta gama shiryawanta ta nufi gidansa Ashu, duk da ta san a wannan lokaci ba za ta same shi ba dan baya gida. Sai dai lokacin da ta je ta yi mamakin ganin shi a gidan cikin wani mawuyacin hali. Umma da abbansa gaba ɗaya suna kansa suna jajinta masa halin da ake ciki. Ta yi saurin ƙarisawa ta gaida Umma da Abba, wanda gaba ɗaya ba su iya amsa mata gaisuwar nata ba. Sannan ta jefa musu tambaya kamar haka: Umma, wai me ya faru ne? Mota ne ta bige shi ko yayi accident ne? Ko ɗaya, wallahi garin shaye-shayensa ya je ya sha giya, shine wata yarinya ko me ta masa ko me ya mata, shine ta sa wasu manyan madaka su zo su dake shi, shine su masa duka haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Umma, kuma haka za a bar su sun daki banza kenan? Eh to, ni ma da na yi tunanin me zai hana a je a kama su, sai dai ba mu san wane irin aika-aika ne shi ɗin ma ɗin ya masu ba, saboda mutumin da yake cikin mayen giya babu irin ta'asar ba da ba zai iya aikatawa ba. Kawai mu ƙyale wannan magana. Shikenan Umma. Nan take Bili ta nufi kicin domin bata karya a gida ba. Tana zuwa ta sanya abinci tana ci, ta kira wayar ‘yar uwarta domin ta zayyana mata halin da ta zo ta riski mutumin. Bayan ta kira ta, ta ce, ‘yar uwa, da ki ji ba, wani abu ne mai matuƙar mamaki. Ina jin ki. Wallahi yanzu nan na zo na samu Ashu cikin wani irin hali, wai wata ne ta sa wasu manyan ƙarti suka zane shi. Wallahi nake ga miki ne shi ma da ƙyar yake. Yasiri ta yi murmushi ta ce, wataƙila wani abu ya mata shi ne ya sa ta yi masa wannan hukuncin. Kin ji daɗi ne? Tabbas na ji daɗi, wallahi tallahi ba ƙaramin burge ni ta ba. Yasiri ta kamar ta gaya mata cewa ita ce fa ta sa a masa haka, amma sai wata zuciyar ta ce a'a, kawai ta bari. Wannan dalili ya sa ta yi shiru ba ta gaya mata cewa ita ce ba. Haka Bili ta yanke wannan kira, ta ci abincinta, sai ta koma kuma tunani. Tunda wannan karan wato target ɗin bai haɗu ba, to yanzu ya za ta yi? Wannan dalili ya sa kwana 2 ta ɗauke kafa ba ta zuwa gidansa Ashu, ba don kuma ba saboda wanda take zuwa domin nashi baya fita ko ina. Ashu fa ya samu kansa, domin a yanzu ya samu kwana 21, ma'ana sati 3 yana gida, ko fita ya baya yi, ballantana ya je ya samu ya shaye-shayen ko kuma ya je gidan mata. Idan ka gan shi ya zama mutum cikakke kamili, sai dai a ran shi ji yake tamkar fa yana cikin kurkuku ne, saboda waɗannan kwanaki da ya shafe ba tare da ya zuƙi ko da sigari ba, jin shi yake tamkar ana mishi ruwan azaba. Bili daga wannan rana ba ta da ranar zuwa face gidan su Yasiri. Duk suna shirye-shiryen ta yadda za su yi ƙullawa Ashu target ne Bayan ya samu lafiya. Sannan suna yi ne nasu na maja, ita kuma Yusri tana wani haɗa nata fulanin ɗin ita kaɗai wanda za ta yi masa ne ba don kuma ba saboda irin hukuncin da za ta yi masa game da cin mutuncin da ya mata. Domin ji take da za a iya barta za ta iya kashe shi in dai ta tabbatar da cewa babu hisabi a tsakaninsu ranar gobe kiyama. To amma ta san cewa duk wanda ya kashe musulmi mumini guda ɗaya, to tamkar ya kashe duniya ne gabaki ɗayanta. Wannan dalili yasa take sassauta zuciyarta. Sukan shirya wani lokacin su fita yawo kawai don zaga gari, domin Yusri bata gama sanin gaba ɗayan Kano ba. Wani lokacin sukan wuni suna tafiye-tafiye kawai domin su zazzagaya su san yaya cikin Kano take. Sannan Yasiri ta kai Bili duk wasu shaguna nata ta nuna mata, kuma masu shagunan sun san Bili da kuma irin kusancin da suke da ita Yasiri. Idan mun koma Dubai, wato Ismail tare da ‘yan uwansa Isuhu da Mamma sai kawunsu Kamisu sun waye gari a cikin garin Dubai. Nan fa suka je suka bubbuga wannan hoto na wannan yarinya da suke nema. Ya zama na cewa sun buga shi babba da ƙarami kuma suna da yawa. Nan take su zuba su kai gidan wato 'yan jarida, shi ma nan suka buga, sannan su sanya lambar wayarsu in akwai wanda ya taɓa ganin wannan yarinya ko kuma ya san inda take, to da Allah ya kira, kuma akwai tsoka, akwai kyauta mai tsoka wanda za a bashi. Kwana biyu babu labari, wannan dalili ya sa suka nufi wato ofishin hada-hada na jiragen sama da yake Dubai ɗin gaba ɗaya, wanda su je da hoton suka bincika, aka bincika musu, sun yi ƙoƙarin gano inda take. Wato ita dai wannan yarinya ta taso ne daga Egypt zuwa wannan Dubai. Nan fa tsaya suna mamaki, to ita wannan a wacce ƙasa take kenan? Da fari an ce tana Saudiya, yanzu kuma an turo su Dubai, yanzu sun zo Dubai kuma an tura su Egypt. To shin a Egypt ɗin take ko yaya? Tambayar da suke yi wa junansu kenan. Anya can ɗin ma idan sun je ba wata ƙasar za a ƙara jefa su ba? Nan take dai sai yanke shawarar su kira sarki su gaya mashi duk abin da ya ce a yi sai a yi, su dawo gida ko kuma su tafi Egypt ɗin. Nan take su kira Sarki Sani, ɗansa ne ya kira sa wato Ismail. Bayan sun gaisa ya tambaye shi, yaya kun samu nasarar ganin ta ko ganin wanda ya san inda take? Ko ɗaya, amma mun je ofishin hada-hadan jiragen sama da ke Dubai, sun gaya mana wannan yarinya ta zo ne daga Egypt. Ya shiru yana faɗin Egypt kuma? To yanzu yaya, kun yanke shawaran tafiya ne koko yau za ku tafi ko gobe? A'a, wai dama mun kirawo ka ne mu ji shin mu dawo gida ne ko mu wuce can Egypt din? Ai nake gaya maka, kada ka ku sake ku yi wai yi gigin dawowa gida ba tare da ita ba. Ina son gaya maka, daga nan duk wata ƙasa da za a ce ta je, kai ba Indiya ba ko China ko America ko bangan duniya ne, in dai ana zuwa, ina so ku je ku tawo mana da ita. Kuma ko da za ku shafa shekara nawa, kada ku dawo. Ban ƙi ba ko kawunku, kawunku yana da iko, yana da daraja, kuma yana da girma. Shi ba zan iya ba shi umarni ba, kasancewan shi ƙanina ne kuma uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Don ina yayansa ba zan iya ba shi umarni ba, amma ku dai ‘ya'yana ne kuma ina so in gaya muku, kada ku kuskura ku dawo gida ba tare da ƙanwarku ba. Shikenan Abba, zan gaya wa kawu, idan ya amince zai bi mu shikenan, idan kuma ya yanke shawarar zai dawo gida shikenan, duk zaka ji daga baya. Shikenan, Allah ya sa a dace, amin.
Daga nan sai yanke waya. Ismail wayar a hasfuri ya sa, bai ma gaya wa kawun nasu ba. Sannan kawu Kamisu ya ce, haba yaro, ai wannan tafiya duk inda kusa kafa to ni ma ina nan, saboda na riga na yi alkawarin cewa ba fa zan koma gida ba tare da ƙanwata ba, ba tare da ‘yar ƙanwata ba. Kuma zuciyata tun da ka gaya min cewa ka ganta, ta gaya min, ta bani yaƙinin cewa zahiri itan ce ba wata bace. Saboda haka kamar yadda ya faɗa, ko bangon duniya ne in dai ana zuwa to ni ma zan je, don kawai na sanya ta idona, ko da ba za ta yadda za ta biyo mu ba. To ni dai na je na ganta na tabbatar tana raye, shine kawai babban burina. Duk wannan abu da yake faruwa, wato mahaifiyar wannan yarinya ba a gaya mata ba, ba don komai ba saboda kada da tayar da hankalinta ta zo ta shiga wani irin hali kuma a zo ba a samu ganinta ba. Wannan dalili ya sa ba wanda ya gaya mata. Yauwa, to daga nan su gama shirye-shiryensu suka nufi ƙasar Egypt. To kafin jirgin su ya sauka, tun da na ga ya luluka gajimare kuma na rasa gurin zama, sai na ce bari na dawo gida Najeriya, tunda na san nan ko da a wilin jirgi ne ba za a iya makala ni, tunda dai gida zan dawo. To a Kano ta Dabo, Ashu bayan kwanaki 21 da ya shafe a zaune ya ji sauƙi har ya fara fita. Saboda haka ya fara fita wato gurin holewansa, ba don komai ba saboda ya yi ƙara'in waɗannan kwanaki da ya shafe a zaune. Bili ne ta kira wayarsa saboda ta je gidansu bayana. Ta tambaye shi shin yana ina ne. Nan ya gaya mata yana wani hotel ne da yake nan kusa a nan ‘yan kaba yake. Saboda haka ta ce gani nan zuwa. Lafiya, me ya faru? Tambayar da ya mata kenan. Babu komai, yanzu dai gani nan zuwa. Shikenan, sai kin zo. Nan take Bili ta kira wan Yasiri ta gaya mata inda za ta je. Shikenan, ni kuma sha Allahu zan kasance kusa, kuma da zarar na ga kin yi minti 30 zan kira ki, ko kuma ke ki kira ni. Shikenan, sai na je ki. Daga nan Bili ta samu Hajiya Hafsa, wato mahaifiyar Ashu, ta gaya mata ƙarya da gaskiya kamar haka: Umma, wallahi kaina ne yake ciwo, shine nake so zan koma gida. To ba sai ki sha magani ba? Ai ina da magani a ɗaki, bari in ɗauko miki ki sha, kin ji? To shikenan Umma. Nan take Hajiya Hafsa ta tashi ta shiga ɗaki, nan ta nan ta ɗauko mata panado da fiya wata guda ɗaya, ta zo ta miƙa mata. Ta tsaya a kanta lalai sai ta ga ta sha, saboda ta ga alamun tana tsoron magani. Nan take Bili ta sa maganin ta watsa baki kamar ta haɗiye, sai ta maƙale shi a ƙasan harshenta ta bi da ruwa. Ko da Hajiya Hafsa ta ga ‘yar ta sha magani sai ta ce to yanzu ya kamata kafin ki tafi gida ki zauna ki huta ko? Shikenan Umma. Ba ta so ta mata jayayya ne yasa kawai ta tsaya, amma ba don taso ba, saboda so take ta yi abin da zafi-zafi, saboda ana cewa da zafi-zafi akan take ƙarfe, idan ya huce to fa ba zai daku ba. Masu iya magana kuma sukan cewa ice tun yana daga ɗanye ake tankwara shi, idan ya bushe wallahi sai dai ya karye, kuma haka ne. Bili sai da ta samu kamar mintuna 10 a nan, sannan ta tashi ta fita. Motar ta hau, maimakon ta nufi inda ya ce yana nan, sai ta nufi gidansu. Nan da nan ta je wanka ta yi, ta sauya kayan jikinta, wasu irin ɗamammun kaya ta sa, wanda lokacin da ta fito sai da mahaifiyarta ta tambaye ta, shin wannan kayan kuma na menene? Wai yaushe ma ki sai kayan nan ne? Abba na ne ya siyo min. Hajiya Mansura ta ce, abbanki kuma wannan kayan? Eh. Ko da ta ji haka sai ta ce shikenan, to yanzu ina zaki je? Ba dai fita zaki ba. Wallahi Kina gani yaya Ashu ne ya kirawo ni, wai yana so za mu yi zance da shi. Hajiya Mansura ta tsaya ta yi shiru kawai, sai ta ce, "Shikenan, a dawo lafiya, amma ki kula da kanki." "Shikenan Umma," ta faɗa ta fita. Motar ta ta shiga ta ja ta nufi wato wannan hotel da yake ‘'Yan Kaba. A wannan lokaci Ashu yana tare da wata yarinya ne domin ya je sun kama ɗaki. A taƙaice ma tun safe yake tare da yarinya, yana rage lokaci. Lokacin da ya ji cewa Bili tana tafe, ya sa ya sallami yarinyar ba tare da ya gama uzurin da yake da shi a game da ita ba. Amma ya yanke shawarar cewa da zaran Bili ta zo ta tafi, zai mata waya ta dawo, saboda ko sallamar ta ma bai yi ba. Lokacin da Bili ta zo, ta kira wayarsa, "Shin kana ina ne? Dan gani na ƙaraso. Ka bari in fito." "A'a, ka gaya min kawai a wanne ɗaki kake." "Ina ɗaki mai lamba 101." "Kana nufin kana ɗaki mai lamba 101?" "Eh, haka ne." Nan take ta ce, "To gani nan zuwa." Ta yanke wayar nan ta kira wayar ƙawarta wato Yasiri. "Kina ina ne? Yanzu haka na zo daidai ƙofar gidanku. Kada ki abun nan, ki wuto domin ni har na wuce, yanzu haka ina cikin hotel ɗin. Ya gaya min lambar ɗakin 101, ma'ana 101. Yanzu yadda za a yi, ki gama kafin ki taho, ki taho da komai, kuma ina so a yi shi komai ne yanzu yanzu, don Allah kar ki zauna." "Haba, kar ki damu, ke dai abin da nake so da ke, kada ki manta idan kin shiga rikodin zaki sa, kuma ki riƙa jan shi, ba wai tsayawa zaki a'a kina nuna mishi alamu ba, a'a ta magana ma ki riƙa yi, kuma ki yi rikodin. To kuma idan a ɗau magana ta da tashi fa, ta ya wannan zai wanke abin? Ai mutane da yawa za su san cewa ni na ja har hakan ta kasance. Kar ki damu, akwai inda za mu je a zare duk wata magana da kisan kin yi. Shikenan, na yarda da ke ƙawata. Daga nan sai yanke wayar, Bili ta nufi wato cikin hotel ɗin gadan-gada. Tana shiga ta samu manaja. "Hello, yaya aiki?" "Lafiya lau. Don Allah mun yi waya da wani ne nan, ya ce mun yana ɗaki na 101. Shin zan iya tafiya koko sai an yi wani bincike a kaina?" "A'a, in dai kin tabbatar shi ne kirawo ki, ai ba wani abun nan, kawai za ki iya wucewa." Shikenan, daga nan Bili ta sa kai ta nufi ɗakunan. Sai dai gaba ɗaya ta rasa ɗaki mai lamba na 101. Sai ta fara duba irgan, ashe gidan hawa da sama ne. Ta gano cewa ƙasan ɗakunan ba su kai guda 100 ba, balantana har su zarta. Saboda haka sai ta hau wani bene wanda benen hawa ɗaya ne. A nan ne ta samu wato wannan ɗaki mai lamba na 101. Tana zuwa, maimakon ta ƙwanƙwasa kawai sai ta tura ƙofa. Ta yi sa'ar kuwa a buɗe yake, saboda haka ta danna kai ta shiga. Bata same shi a cikin ɗakin ba, sai dai ta ji alamun zubar ruwa. Wannan ya sa ta tabbatar da cewa yana bayi ne. Amma sai ta kasa kwantar da hankalinta. Shin ta je ta duba ne ta tabbatar shi ɗin ne ko ba shi ba ne, domin kada ya zo wani ne ba ba shi ba. Saboda haka ta je jikin ƙofar bayin ta ƙwanƙwasa. "Ashu, kai ne ko ba kai ba ne?" "Ni ne mana. Shin biki ga wayata a nan ba?" Sai a wannan lokacin ma ta lura da wayarsa da ta gano a tsakiyar gado. Saboda haka ta ƙarasa ta ɗau wayar ta fara bincike a kanta. Wasu hotuna ne marasa kan gado kawai a ciki, waɗanda duk mata ne sanye da kayayyaki, wasu ma ba kaya a jikinsu. Ta tsaya tana ta la'antan waɗannan mata, kuma mafi yawancinsu ba hotuna ba ne kawai haka.
'Yan matansa ne kawai yake ɗauka, wasu ma suna cikin lalata aka ɗauka. Ta yi Allah wadai da hali na wannan yaya nata, wato Ashu. Saboda haka kawai sai ta ajiye wayar, nan take ta kira wayar ƙawar nata. Shin wai kina ina yanzu haka? Kar ki damu, yanzu haka ma mun taho kuma mun ma kusa zuwa. Shikenan, da zaran abu ya fara kammala, sha Allahu zan miki flashin. A'a, ba sai kin yi flashin ba, kawai tunda na gaya miki lambar ɗakin, kawai ki taho kai tsaye, shikenan. Daga nan Bili ta yanke wayar, ta ajiye ta, ta fara 'yan waƙe-waƙenta kamar haka. Eh, daga ni sai kai, wata rana za mu ji daɗin rayuwa. Wani wawa ne, wani ko ai banza ne. Daga ni sai kai, wata rana za mu ji daɗin rayuwa. Sai kuma ta saula, amin, sai kuma ta sauya salon waƙar nata kamar haka. In Allah ya so, tarayya da kai ta ƙare daga yau. In Allah ya so, tarayya ta da ni da kai ta ƙare daga yau. Tana waƙar ne tana cire wato kayan da ke jikinta. Sai ta bar ma'ana wata ‘yar bes, sai wata ƙaramar singileti da ta ɗora a kan bes ɗin, wanda da ita gwara babu, ma'ana ana ganin ‘yar bes ɗin da ke jikinta. Sai kuma wato fan kawai da ta bari a jikinta. Lokacin da Ashu ya fito daga ɗakin, ta lulluɓe jikinta wato da bargon da ke kan katifar. Saboda haka bai san a halin da take ciki ba. Ya fito shi ma da tawul a jikinsa, yana tambayar ta, wai ƙanwata, lafiya ki kirawo ni kice kuma za ki biyo ni nan? Tuni Bili, amin, Bili a wannan lokaci bata sanya rikodin ɗin ba. Ta ce, wallahi yaya, ba wani abu ba ne, kawai gani nai ka daɗe a zaune, shine na ce me zai hana na zo na taya ka nishaɗi ko da na minti 5 ne. Ya shiru yana so ya gane inda ta dosa, amma sai ya kasa fahimta nishaɗi kamar ya tambayar da ya mata. Haba yaya, yanzu mace kamata ta zo ma da magana irin wannan kuma ka ce ka kasa fahimtar abin da take nufi? Ko so kake sai na fito na gaya maka ƙarara duk irin kunyata sai na warware ta? Ashu ya ce, ai abin ne ya zo min bambara kwai, ban taɓa tunanin hakan ba daga gare ki. Yana faɗin haka ta danna rikodin ta wayarta da take cikin wato bargo, sai ta sa hannu ta yaye bargon. Ganinta da ya a wannan yanayi ya sa hankalin shi ya tashi, wato zuciyar mazantakansa ta miƙe, sha'awarta ya far masa. A'a, nan da nan ya ƙaruso inda take, ya jawo ta jikinsa, tana haba haba, bari mana, bari mana yaya, yaya ka bari mana. Nan da nan Ashu ya susuce fa, magana yake kamar haka. Ƙanwata, na daɗe ina so na nuna miki wannan harka, amma sai nake ganin kamar ba za ki yarda ba. Ba don komai ba saboda ƙawan nan taki ‘yar taurin kai ne. Wato na fahimci ƙawar nan taki ta fi ki kamun kai, amma ban taɓa gane hakan ba sai a yanzu. Kuma tunda dai yanzu za ki amince da ni, komai ma ki faɗa, duk abin da kike so zan miki. Ba dai so kike ki ji na ce ina son ki ba? Ina son ki, ina ƙaunar ki. Yana faɗin haka ne yana ƙara rungume ta a jikinsa. Ita kuma tana cewa a'a a'a, ka bari mana yaya, ka bari mana. Daidai lokacin da 'yan sanda suka ƙaraso wato cikin hotel ɗin kenan. Su ƙaraso wajen wato manaja suna faɗin amin, su ƙaraso wajen manaja. Yusri ne ta faɗi haka, shin mun zo kama wasu ne? Wato wani saurayi ne ya kamo wata budurwa yana so ya mata fyaɗe, kuma ta gaya min lambar ɗakin, 101. Shin za mu iya tafiya? Ba matsala, ai mu muna son irin wannan, in dai abu ba zai taɓa kasuwancinmu ba. Nan take da manajan da kowa suka tattaru suka nufi wannan ɗaki. Daidai lokacin da Yasari ta zo bakin ƙofar ta tura, daidai lokacin da ya rungume ta yana kokuwa da ita akan katifa. Ita kuma tana cewa, "Haba yaya, bana so, bana so," tana ture shi. Ganin buɗe ƙofar da Bili ta ga an yi ne, ta ga wato ƙawarta tare da wasu 'yan sanda, ya sa ta taro ƙarfinta gaba ɗaya, ta sa hannu ta ture shi tana faɗin, "Haba, haba yaya, na ce maka bana so, bana so, da Allah da Annabi." Sai a wannan lokacin ya gane cewa ashe fa 'yan sanda sun shigo. Daidai lokacin da 'yan sanda suka kama shi, suka sanya masa ankwa a hannu, babu ko kaya a jikinsa. Nan dai suka fara kicin tafiya da shi. Yasiri ne ta ce, "Haba yallaɓai, da Allah ku sa masa ko da gajeren wando ne, domin kunyar za ta yi masa yawa, ba zai ji daɗin tafiya aka ba, kuma jama'a ma za su yi Allah wadai da ku ba ma shi ba." Saboda haka su sanya masa gajeren wando suka fita da shi. Ita kuwa Bili ta rungume Yasiri tana faɗin, tana kuka tana faɗin, "Da a ce ba ku zo da wuri ba, da yanzu fa komai ya wakana." Nan da nan Yasiri ta ce, "Ina wayarki?" Ta miƙa mata, ta sanya kayanta. 'Yan sanda su tafi da shi, su kuma su nufi wato wani studiyon mafi kusa da yake nan daidai kan kwanar junction ɗin Cula. Nan su shiga, nan da nan Yasiri ta turawa mai kwamfutar wannan rikodin ɗin, ta ce, "Magana so muke a ɗan tattace mana maganganun da suka faru, muna so a ciccire wasu daga ciki." Nan take mai kwamfutar ya ce an gama. To, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na bakwai na Ja'in Ja, sai ku dakace mu a littafin Ja'in Ja, littafi na takwas na yaran nan naku mabocin nishaɗantar da ku a kulla ko da yaushe, Shafi'u SSN Saminaka. Ku kasance da ni cikin sambaɗo muku wannan gagarumin littafi da na shirya muku domin ya wa'azantar da ku, ya ilmantar da ku, ya faɗakar da ku, sannan ya nishaɗantar da ku.